To yanzu wani abu da ke faruwa a cikin kwanaki biyun nan da suka wuce shine wasu daga cikin 'yan majalisu a America, daga cikinsu ma har akwai wasu 'yan Najeriya, sun yi kira mai da kaushin murya akan America ta tashi haikam domin ta tabbatar da ta tsaye da abubuwa guda biyu a Najeriya. Abu na farko shine ta tsaye da shari'ar Musulunci, ta tabbatar da cewa ta tilasta shugabannin ƙasar nan sun soke, sun yi banning ɗin maganar shari'ar Musulunci a Najeriya. Abu na biyu, lallai dole ne ta tashi haikam, Amerika suna kiranta ta tashi haikam sai ta soke hukumar Hizba a Najeriya. In ba ku san da wannan ba, ku sani, don ku san cewa wannan ya ƙara fitowa ƙarara cewa ba da kowa ake faɗa ba, da addinin Allah ake faɗa. Ba da kowa ake faɗa ba, da musulmi ake faɗa. Wannan kiraye-kiraye ne 'yan majalisu suke cewa lallai sai an dakatar da shari'ar Musulunci a Najeriya, kuma sai an dakatar da hukumar Hizba. To na farko mu ba mai mamaki ba, domin Allah dama ya tona mana asirinsu, ya ce in yathqafukum yakunu lakum a'da'an wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu. Allah ya ce wa waddu law takfuruna. In yaskafukum, in suka samu dama akan ku, inji Allah, yakunu lakum a'da, za su zamanto muku makiya na hakika, makiya na yankan shakku, makiya addininku. Wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu'i, kuma za su shimfiɗa harsunansu da hannayensu akan addininku, akan ku da cutarwa. Kai, Allah ya ce wa waddu law takfuruna, sun ma yi fatan ku zama arna kamar yadda suke arna, sun ma yi fatan ku zama kafirai, ku bar shari'ar Allah, ku bar Qur'anin Allah, ku watsar da sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. A wani guri ya ce waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Sun yi fatan ina ma ku zama kafirai kamar yadda suka zama kafirai, sai ku zama ɗaya a gurin Allah. A wani guri ya ce wadda ta'ifatun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq fa'afu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amri inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a cikin suratul Saffi cewa waɗannan mutanen yuriduna li yutfi'u nurallahi bi afwahihim, sun yi nufin su disashe hasken Allah na addini, hasken Annabi Muhammadu na sunnarsa. Li yutfi'u nurallahi bi afwahihim, sai Allah ya ce wallahu mutimmu nurihi walau karihal mushrikuna. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau karihal mushrikun. Saboda haka wannan ayoyi sun ƙara tona mana asirin waɗannan mutane wanda dama mun san su, mun san kuma haka suke, mun san kuma dama ba za su taɓa mana adalci ba akan abin da ya shafi zamantakewar mu da mu da su. Yasa a wani guri ya ce wala yazaluna yuqatilunakum, ba za su gushe ba suna yaƙar ku, hatta yardukum an dinikum in istata'u, har sai sun mai da ku gabarin addinin ku idan suka samu dama. In suka samu dama, wallahi sai kun daina abin nan shari'ar Allah, sai kun daina bin tafarkin addinin Musulunci. Allah ya ce wa man yartadid minkum an dinihi, duk wanda ya ridda ya bar addininsa daga cikin ku, fa ya mut wa huwa kafirun, kuma ya mutu yana kafiri, Allah ya ce fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, waɗannan su ne ayyukansu suka rugurguje a nan duniya da lahira. Allah ya ce wa ulaika ashabun nari hum fiha khaliduna, kuma waɗannan su ne yan wutar jahannama, za su dawama a cikinta. Allah ka tsare ni da ni da ku gabaki ɗaya.